إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muke gani a rubuce, amsar mu ga Malam Musa Lukuwa da shi da mabiyansa da waɗanda suke tare da shi akan abin da suka aikata. Abu na farko, kowa ya sani, an samu labari a ko'ina da ina cewa Malam Musa Lukuwa ya yi jagorancin sallar Idi ranar Talata. Ya yi jagorancin sallar Idi ranar Talata. Sun yi azumi 29, saɓanin sauran musulmi waɗanda suke jiran sanarwa daga shugabanni na musulmi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Suke jiran menene shugabannin musulmi suke sanarwa cewa an ga wata ko ba a ga wata ba. Sauran musulmi sun yi sallah ne ranar Laraba. Amma Malam Musa Lukuwa da shi da mabiyansa da almajiransa sun ajiye azumi ranar Talata, ranar Talata suka yi sallah. Abu na farko shine wannan abu ne sananne, wannan tsari abu ne sananne wanda shari'a da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hujjoji na hankali da hujjoji na lissafi da shari'a da sunna sun nuna cewa lokacin da aka ga wata, wani ya hanga ya ga wata a sama, ya ga jaririn wata, ko na ɗaukan azumi ko na ajiye azumi, to ba shi ke da alhakin sanar da al'umma cewa ya ga wata, don haka al'umma ku ɗauki azumi gobe. Ko ni na hanga na ga na ga wata, in zo in sanar da al'umma cewa al'umma na ga wata, don haka al'umma ku ajiye azumi gobe. Wannan ba alhakina ba ne, ba ni Allah ya ɗorawa ba, ba ni Allah zai tambaya ba. Idan na ga wata, zan yi ƙoƙarin sanar da shugabanni. Shugabanni za su yi min screening, su yi min interview. Idan sun tabbatar da wannan ganin wata, sai su sanar da al'umma. Idan suka ga ba su gamsu ba, ba su yadda ba, su ajiye wannan magana ta wanda ya ce ya ga wata. Wannan shine abin da zaka samu a dukkanin littattafai na fiƙihu na kowace mazhaba, cewa idan aka ga wata, to ana kaiwa ne a sanarwa shugaba. To shugaba shi zai duba ya ga wanda ya ga wata ɗin nan amintacce ne, ba amintacce ba ne, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, gwargwadon saɓanin da yake tsakanin fuqaha, gwargwadon saɓanin da yake tsakanin malaman fiƙihu, cewa da ajiye azumi da ɗaukan azumi suna buƙatar shaidar mutum ɗaya ne ko mutum biyu. Idan za a ɗau azumi sai mutum biyu sun gani, idan za a ajiye sai mutum ɗaya ya gani ko sai mutum biyu sun gani. To gwargwadon yanda malaman fiƙihu suka yi saɓani, dukkaninsu suna tiƙewa akan cewa wanda ya ga wata zai labarta wa shugaba ne, zai kai rahoto zuwa ga shugaba da jagororin al'umma, ya gaya musu cewa ya ga wata. Su kuma waɗannan shugabanni su suke da alhakin sanar da al'umma bayan sun tabbatar da ganin wata ɗin ko rashin ganinsa.
Wannan shine abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Wannan shine abin da ya dace da hankali. Wannan shine abin da ya dace da lissafi da tunani. To amma abin mamaki, abin takaici, Malam Musa Lukuwa har yanzu yana haifarwa da al'umma wannan ciwon kai. Malam Musa Lukuwa har yanzu yana nan ya ɗaura ɗamara ta wato rikitawa mutane lissafi. Malam Musa Lukuwa har yanzu yana nan yana tayarwa da al'ummar musulmi hankali, yana kawo musu ruɗani cikin waɗannan manya-manyan ibadu da waɗannan manya-manyan ayyuka da suke bautar Allah subhanahu wa ta'ala da su. To don haka idan malamai da ɗaliban ilimi suka shiru, suka bar waɗannan jahilai suna yin abin da suka ga dama, kuma har ma suna wato ƙalubalantar malamai. Aka bar Malam Musa Lukuwa yana wannan aiki nasa kuma yana ƙalubalantar malamai. To jahilai za su ɗauka wannan hujja ce da shi. Jahilai za su ɗauka cewa abin da yake magana hujja ce, dalili ne, akwai wani abu da ya dogara da shi a shari'a. Kuma idan malamai ba su kula shi ba, ɗaliban ilimi ba su ba da amsa a kai ba, to lallai a ƙarshe gama garin mutane za su ɗauka cewa abin da yake faɗa gaskiya ne, yana da wata hujja ne ko yana da wani dalili, shi yasa malamai suka kasa tanka masa, shi yasa ɗaliban ilimi suka kasa cewa komai a kansa. Da haka za a taimaka wannan ɓarna tasa ta ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma. Dan har yana cewa ma duk wanda ya yi azumi na 30 ɗin nan, duk wanda ya yi azumi na ranar 30 yanda shugabanni suka sanar, to ɗan bida'a ne ma, ya aikata bida'a ma a cikin addini. Wato al'ummar musulmi gabaki ɗaya da suka yi ɗa'a ga shugabanni, da shugabanni suka ce ba a ga wata ba, muka ce mun yadda. Suka ce a yi azumi gobe na 30, muka ɗauka muka yi azumi na ranar 30. Dukkaninmu a wajen shi Musa Lukuwa, dukkaninmu a matsayin 'yan bida'a ne. Dukkaninmu yana mana kallon 'yan bida'a ne waɗanda ba ahlus sunna ba. Yana mana kallon 'yan bida'a saboda mun yi biyayya ga abin da shugabanni suka zo da shi, mun yi biyayya ga sanarwar da shugabanni suka yi. To 'yan uwa musulmi, saboda waɗannan abubuwa guda biyu, na rantse muku da Allah shine abin da ya sa abin nan har ya wuce, amma na ce wajibi ne a dawo a yi bayani akan wannan gabar. Wajibi ne a zo a yi magana. Idan ba a yi magana ba akwai matsala. Idan ba a yi magana ba akwai matsala. Mecece matsalar? Matsalar shine tunda har ya zo yana ƙalubalantar mutane, yana cewa in an isa ma a zo a zauna da shi, kuma duk wanda ya azumi ranar 30 ɗan bida'a ne, duk wanda ya sallah ranar Laraba ɗan bida'a ne, shi da ya ratse ya yi sallah ranar Talata shine ahlus sunna, duk wanda suka yi sallah ranar Laraba ‘yan bida'a ne, duk wanda ya cika azumi 30 ɗan bida'a ne. Ahlus sunna su ne Lukuwa da shi da mabiyansa. To tunda ya faɗi wannan magana kuma ya bugi ƙirji yana cewa yana ƙalubalantar duk wani malami idan an isa a zauna da shi, wanda ya isa ya zauna da shi a kawo hujja, a kawo dalili. To jama'a, kun ga idan aka yi shiru, to kaga gama garin mutane za su ɗauka cewa wannan mutumin ya kawo hujja ne, ya kawo dalili, malamai da ɗaliban ilimi suka kasa tunkararsa. E, gama garin mutane za su ɗauka hujja ya kawo, za a ɗauka dalili ya kawo, shi yasa aka kasa tunkararsa, aka kasa ba shi amsa. Amma ba haka ba, na rantse muku da Allah jama'a, duk faɗin duniya, wannan duniya tamu da kuke gani ta maliki yawmiddini, duk faɗin duniya wallahi ban san inda ake saɓani akan ganin wata ba idan ba Najeriya ba. Abu ne na jahilci, abu ne na jahilci, abu ne na jahilci da nisa daga addini. Lamari ne na jahilci sosai.
To shi yasa wato da ba dan mu nan namu mutanen za su iya ruɗuwa da abin da shi Musa Lukuwan yake faɗa ba, to wallahi jama'a ba mu da buƙatar mu zauna mu yi magana. To amma da muka ga cewa mu a yankinmu, a eriyarmu, a cikin mutanenmu, abin kama ilimi ne, duk da cewa abin a faɗin duniya jahilci ne. Wannan jahilci ne a matakin duniya, a ce wai ana faɗa wai akan ganin wata. Wai ka zo kai ba shugaba ba, ba komai ba a cikin al'umma, ka zo kana sanarwa wai kawai kai yau ne za a yi idi, kuma mabiyanka su fito su bi ka. Kuma wai duk wanda ya biyayya ga shugabanni, aka suka ce da suka ce ba su ga wata ba, duk wanda ya musu biyayya cewa gobe ne sallah ranar Laraba, to wai wannan ɗan bid'a ne. To kun ga idan aka yi shiru akan Musa Lukuwa, jama'a, akwai matsala. Idan aka ja baki aka yi shiru akan Musa Lukuwa, ba a bashi amsa wacce ta dace da ɓarnar da yake yi a cikin al'umma ba, to gaskiya an samu matsala gagaruma. Da haka jama'a, ba wani abu bane mai wahala. Musa Lukuwa karatu ne mai sauƙi, amma mai yiwuwa kai ya zame maka mai wahala, mai yiwuwa ya zame maka mai wahalar fahimta, amma karatu ne mai sauƙi. Dukkanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda zan karanto maka yanzu, dukkanin hadisan da suke magana kan ganin wata, duk wani hadisi da ya magana kan ganin jinjirin watan Ramadan ko kuma ajiye azumi saboda an ga jinjirin wata na Shawwal, watan sallah, dukkanin waɗannan hadisai ba sa farawa su ƙare sai sun faɗi cewa ana mayarwa zuwa ga shugaba, shugaba shi yake jibintar sanar da al'umma. Babu wani hadisi da zai fara yana magana kan ganin wata face ya ƙare da cewa idan kuma aka ga watan, shugaba ake sanarwa, shugaban nan da aka sanarwa shi zai jibinci sanar da al'umma. Wanda ya ga wata zai je ya sanar da shugaba ne, shugaba kuma in ya yi masa wato interview ya yadda da wannan ganin wata da ya samu labari, to shi ne yake da alhakin sanar da al'umma. Amma a ce ni Malam Musa Lukuwa ko kai Malam Musa Lukuwa, kawai idan ka ji labarin ganin wata za ka tashi ka sanar da al'umma cewa an ga wata, a ɗauki azumi ko ajiye azumi, to kaga da an samu wato rikici a cikin al'umma sosai, da an samu rikici gagarumi a cikin al'umma, da lamarin al'umma ya rikice gaskiya, da lamarin azumi da sallah da sauran ibadu waɗanda suke da irin wannan date ɗin, da abin ya rikice. Idan da an danƙa wa kowa wannan dama, kowa aka ce yana da damar ya fito ya ce wa al'umma an ga wata, ya gani, shi ya tabbatar da ganin wata, don haka an ga wata, a ajiye azumi ko kuma a ɗauki azumi. Idan da kowa yana da wannan dama, Malam Musa Lukuwa, da al'umma ta rikice. Amma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka nuna shugaba kaɗai ake danƙawa wannan. Bari ka ji jama'a, ga misalai, bari mu ba wa Musa Lukuwa waɗannan misalai a gaggauce kafin mu je ko ina. Hadisin Ibn Umar wanda yake cikin Sunan na Abi Dawud, wannan ingantaccen hadisi da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi da wasu da yawa daga cikin magabata na malaman hadisi irin su Ibn Hibban da Abu Abdullah Al-Hakim Naisaburi da sauransu, sun inganta wannan hadisi. Abdullahi Ibn Umar yake cewa tara annasul hilal. Abdullahi Ibn Umar ya ce mutane sun fito suna duba wata. Fa akhbartu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama anni ra'aituhu. Yace sai na je na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce masa ya Rasulallah, inni ra'aituhu. Na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ga wata, na ga jinjirin watan Ramadan. Fasama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau azumi, wa amara nasa bi siyamihi, Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci al'umma cewa a ɗauki azumi. A nan, Malam Musa Lukuwa, idan ka duba za ka ga wannan fahimta ta Abdullahi Ibn Umar ita ce fahimtar da musulmi suke kanta. Abinda hadisin Abdullahi Ibn Umar ya nuna shine abinda ɗaukacin musulmi a faɗin duniya suke kai. Cewa idan ka ga wata, komai girman malintarka, duk yanda ka kai a girma na malinta a matsayinka na malami cikin al'umma, ko da kai sahabi ne, ƙarshen malinta kenan, sahabban manzan Allah. Ina fatan dai Musa Lukuwa baka da aƙidar cewa kafi Ibnu Umar ilimi. Ina fatan ka fahimce ni. Ina fatan baka da wannan aƙida. To duk yanda ka kai da malinta a cikin al'umma, duk yanda ka kai da daraja a cikin al'umma, idan ka ga wata ko ka samu labarin ganin wata, ka yadda ko baka yadda ba, to za ka kai maganar ne zuwa ga shugaba wanda yake gaba da kai. Za ka kai wa shugaba wannan maganar ne, sannan in ya yadda da abin da ka kawo, shi kuma ya sanar da al'umma. In bai yadda kuma ba, in bai yadda ba, ya ajiye maganarka. In ya yadda, ya sanar da al'umma cewa an ga wata, a ɗauki azumi, ko an ga wata, gobe sallah. In bai gamsu ba kuma, ya ajiye maganarka a matsayinsa na jagora na al'umma. Wannan shine abin da Abdullahi Ibn Umar ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, Abdullahi Ibn Umar da ya ga wata, ba zuwa yayi ya sanar da al'umma ya ce jama'a na ga wata ba, tunda ni malami ne, kun san darajata da kimata, na ga wata, kowa zai iya tashi da azumi. Sai da ya zo ya sanar da shugaba, sai da ya zo ya sanar da jagora na al'umma, sai da ya zo ya sanar da shugaba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da magana wacce Abdullahi Ibn Umar ya kawo masa ta cewa an ga wata. Yace wa akhraja Ahlus sunan wa Ibn Hibban wa Daraqutni wal Baihaqi wal Hakim min hadith Ibn Abbas qala, a hadisi Abdullahi ibn Abbas shi kuma cewa yayi ja'a arabiyun ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wani balaraban ƙauye ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqala, ya ce inni ra'aytul hilal, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ga jinjirin wata na Ramadan, na azumi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa atashhadu an la ilaha illallah? Manzo Allah ya ce masa ka shaida babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah? Qala na'am. Qala atashhadu anna muhammadar rasulullah? Yace to ka shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, ya ce eh. Qala ya Bilal adhim fin nasi falyasumu gadan. Ya Bilal azzim fin nasi falyasumu gadan. Wannan hadisin akwai magana kan isnadinsa, akwai malaman da suka yi magana kan isnadinsa cewa ta fuskar isnadi hadisin bai inganta ba. Amma menene yake cikin hadisin wanda wasu hadisan ingantattu sun zo da irin wannan saƙon? Cewa a arabiyun, wani balaraban ƙauye, wani mutumin ƙauye kawai ya yi sallama ya zo ya ce ya ga wata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa atashhadu anna muhammadar rasulullah? Sai aka yi masa sikirinin, aka yi masa interview. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa interview a matsayinsa na shugaba dan tabbatar da gaskiyar wannan labarin da ya kawo. Bayan an masa interview, an masa sikirinin, a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ya ce a sanar da al'umma cewa an ga wata, a ɗauki azumi gobe. To da a ce idan ka ga wata kai ne za ka doshi al'umma ka sanar da al'umma cewa an ga wata a tashi da azumi, Kai ne zaka doshi al'umma ka ce wa al'umma gobe a tashi da azumi ko a sauke azumi, gobe sallah. Idan da kai ne za ka yi wannan, ba wani shugaba za ka kai wa ba, to kaga da babu buƙatar wato hadisan waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba su yi bayanin cewa ana mayarwa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. To da haka da hadisin da ka ɗauko yana magana game da ganin wata, za ka tarar sai an mayar zuwa ga shugaba. Kada wani ya ce, a'a, to ai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, dole ne sai an je an gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai ya ba da izini a ɗauki azumi. Amma ba manzan Allah ba ne, don haka kowa ya yi abin da ya ga dama, kowa ya sanar, kowa ya ga wata kawai ya sanar da al'umma, babu wani jagora da za a dawo a tantance magana a wajensa. Babu wani jagora da za a zo a tantance magana a wajensa. Kowa ya ga wata to kawai ya sanar da al'umma, daga inda ya ga wata ɗin kawai ya sanar da al'umma ya ce an ga wata. To da haka abin yake, kaga da babu buƙatar a mayar zuwa ga shugaba idan ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Amma ka duba abin da ya faru kenan a zamanin sahabbai, abin da ya faru kenan a zamanin tabi'ai, abin da ya faru kenan a zamanin waɗanda suka bi su da kyautatawa, abin da ya faru kenan a tarihin musulunci. Duk lokacin da aka ga wata, za a ɗauki labarin ganin wata ɗin nan ne a dangana zuwa ga shugaba. Idan shugaba ya tabbatar, sai ya sanar da al'umma. Idan shugaba bai tabbatar ba, sai ya ajiye wannan magana a gefe, ya yi watsi da ita, ya ƙi yin aiki da ita, saboda shi yake da alhakin jagorancin al'umma, shi yake da alhakin tabbatar da abin da ya tabbata da kore abin da bai tabbata ba. Imamu Muslim ya fitar cikin Sahihu Muslim, Kitabu Siyam, hadisin Kuraib. Hadisin Kuraib, bari mu karanta hadisin Kuraib, mu ji abin da Imamun Nawawi ya faɗa ƙarƙashin hadisin da abubuwan da hadisin ya ƙunsa da abubuwan da ake fitarwa ƙarƙashin hadisin. Ya ce, an Kuraib anna Umm al-Fadl bint al-Haris ba'asathu ila Muawiya bisham. An karɓo daga wannan tabi'i mai albarka Kuraib, ya ce Umm al-Fadl bint al-Haris ba'asathu ila Muawiya, an aike shi zuwa ga Muawiya, Muawiya Ibnu Abi Sufyan, wanda yake shugaba a garin Sham. Qala, ya ce faqadimtu Sham, ya ce sai na shiga garin Sham, faqadaitu hajataha, naje na biya buƙatar da aka aike ni domin ta. Wastuhilla alayya Ramadanu wa ana bisham, ina can garin Sham kafin fito sai watan azumi ya shiga. Fara'aitul hilal lailatal jumu'a, ranar juma'a ko a daren juma'a aka ga jinjirin watan azumin Ramadan. Summa qadimtul Madina, to bayan na gama abin da nake yi kuma na juyo na dawo Madina fi akhir shahar, a ƙarshen azumin Ramadan. Fasalani Abdullahi ibn Abbas, sai Abdullahi ibn Abbas ya tambaye ni, radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda, sai ya tambaye ni, summa zakara al-hilala, ya ce ku a can Sham yaushe aka ga wata ne, tunda a can ka ɗauki azumi, yaushe suka fara azumi? Faqala mata ra'aytumul hilal, ya ce yaushe kuka ga jinjirin wata ne a garin Sham? Faqultu, sai nace masa ra'aynahu lailatal jumu'a, sai nace wa Abdullahi ibn Abbas, mun ga jinjirin wata na azumi lailatal jumu'a, mun gan shi a daren juma'a. Faqala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce, sai faqala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce anta ra'aitahu? Sai Abdullahi ibn Abbas ya kalle ni ya ce kai ka ga jinjirin wata da idanka?
Anta ra'aitahu, ka gan shi? Fa qultu na'am, nace masa ƙwarai da gaske na gan shi. Wa ra'ahu nas, ko mutanen gari duka sun gan shi. Wa samu wa sama Muawiya, ya ce mutane suka ɗauki azumi kuma shugaba ya ɗauki azumi. Faƙala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce, lakin na ra'aynahu lailatas sabt, sai dai mu a nan Madina mun gan shi ne a daren Asabar ba daren Juma'a ba. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ba za mu gushe ba muna azumi har sai mun cika kwana 30, auna rahu, ko kuma mu ga wata a ranar 29. Faƙultu, sai na ce masa, shi Kuraib kenan. Faƙultu, ya ce sai na ce wa Abdullahi ibn Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami? To nan shine wajen kafa dalilin, nan shine wajen kafa hujja din. Abinda Kuraib ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas, abinda Kuraib ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas, ya ce masa, ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami? Ba za ka wadatu da cewa Muawiya ya ga wata ba kuma ya yi azumi, ya umarci mutanen ƙasarsa su yi azumi? To me ya kawo zancen Muawiya a nan? Me ya kawo zancen Muawiya a Malam Musa Lukuwa? Menene ya kawo zancen Muawiya a nan? Me yasa ake ambaton sunan Muawiya? Ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami? Wannan hadisi na Kuraib yana magana idan aka samu bambancin ganin wata a gari kaza da gari kaza. Hadisin yana nuna cewa kowanne gari za su yi aiki da ganin watansu, kama yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. A ƙarshen hadisin ya ce, haka za a marana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi ibn Abbas ya ce haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, ay li kulli ahli baladin ru'yatuhum, kowanne gari su yi aiki da ganin watansu. To ba wannan muke magana ba, ba wannan fiƙihun da hadisin yake ɗauke da shi muke magana ba. Abinda muke magana, tattaunawar da aka yi tsakanin Kuraib da Abdullahi ibn Abbas, tattaunawar da ta gudana tsakanin shi Kuraib da Abdullahi ibn Abbas. Daga ciki yana ce masa, ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami? Yace masa ba za ka wadatu da cewa Muawiya ya ga wata a ƙasarsa kuma ya yi umarni a yi azumi ba? Me yasa yake ambaton sunan Muawiya? Menene dalilin ambaton sunan Muawiya? Muawiya ne ya ga watan da idansa? A'a, dalilin ambaton sunan Muawiya, Muawiya shine shugaba a garin Sham. Muawiya shine sarkin Sham. Da haka duk labarin da aka kawo masa na ganin wata shi zai duba ya tabbatar, sannan kuma shi zai umarci mutane cewa su yi, shi zai umarci mutane cewa su ɗauki azumi ko su ajiye azumi. Don haka Muawiya shi ne wanda ya ga wata a garin Sham, tunda tabbatar da ganin watan ko rashin tabbatar da ganin watan yana komawa zuwa ga shi Muawiya a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na jagoran al'umma a wannan ƙasa ta Sham. Da haka sai Kuraib ya ce wa Abdullahi ibn Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyame? Ina fata muna fahimta. Wato Muawiya shine shugaba, shine jagora. Ba zai yiwu a tabbatar da ganin wata a ƙarƙashin jagorancinsa da shugabancinsa ba, a cikin ƙasarsa ba za a iya tabbatar da ganin wata ba sai daga bakinsa. Ba za a iya kore rashin ganin wata ba sai daga bakin Muawiya, saboda ƙasar shugabancinsa ne, ƙasar jagorancinsa ne. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To da haka yin shiru da rashin tanka waɗannan jahilai, rashin tanka waɗannan jahilai da rashin yin bayani, su fito social media suna cika baki, suna kurari, suna nuna wa al'umma cewa abin da suke yi ilimi ne, Kuma a ja baki baki ɗaya a shiru, babu wanda zai ba da wata amsa akan abin da suke faɗa, babu wanda zai yi ƙoƙarin korewa ko ya tabbatarwa da mutane menene gaskiya, menene daidai. To wannan gaskiya zai ja jahilai da yawa za su ruɗu da su Musa Lukuwa ɗin nan. Jahilai da yawa za su ruɗu da su, za a ɗauke su a matsayin masu ilimi, za a ɗauke su a matsayin masu hankali, za a ɗauke su a matsayin waɗanda suka san abin da suke yi. Kuma wallahi ko ɗaya babu a cikin waɗannan guda uku, wallahi ko ɗaya babu, ko ɗaya babu. Dan ni dai na gama zagaye duniya, iya inda Allah ya ban ikon in je da ƙafata na je, wallahi ban taɓa haɗuwa da 'yan bid'ar da wannan lamarin ya rikita su ba. Ɗan bid'a dai wanda yake rikitar da al'umma game da ganin wata, wallahi ban taɓa gani ba sai a nan Najeriya. Ban taɓa gani ba wallahi sai a nan Najeriya. Kuma na shiga ƙasashe daban-daban, na je wurare da yawa, na yi rayuwa da yawa a ƙasashen musulmi daban-daban, amma 'yan bid'a su dinga rikitar da al'umma game da lamarin ganin wata. Shugaba yana magana, su ma suna magana. Shugaba ya ce an ga wata, su kuma su ce ba a gani ba, ko ya ce ya gani, su ce su ba su gani ba, ko ya ce ba a gani ba, su su ce sun gani. Wallahi ba a yi wasu 'yan bid'a masu wannan matsalar ba idan ba a nan ƙasar mu Najeriya ba. Wannan abu yana faruwa ne a iyakacin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da haka a zo a zauna a yi shiru, ba a tanka waɗannan mutane ba, ba a ba su amsa ba, kuma ba a ce an amsa ƙalubalen nasu ba. Ni abin da nake cewa, tunda Musa Lukuwa da ɗaya mutumin nasa, me sunan mutumin nasa? Akwai wani matashi nan ɗan caji da suke tare, wa yake da suna? Murtala, Murtala Asada ko? A Malam Musa Lukuwa, ko kai ko Murtala Asada, ko kai ko Murtala Asada, ya za a yi a tabbatar da wannan ƙalubale da kuke yi? Mun amsa, mun amsa ƙalubalen naku, mun amsa ƙalubalen naku. Ya za a yi a zo a zauna a tattauna akan wannan magana da kuke yi? Ba munazara ba akan ganin wata, ku zo a zauna a yi munazarar. Ku gaya mana a ina ne a shari'a, wanne dalili kuke da shi da ya ba ku dama ku sanar da al'umma ganin wata ba tare da kun mayar zuwa ga shugaba ba? Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Wannan hadisi na cewa a yi azumi in an ga wata, a ajiye in an ga wata, wannan shi ya nuna cewa ba a mayar wa shugaba? To wan haka ne, ku zo ku gaya mana, ku zo munazara ku gaya mana cewa hadisin sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, wannan shine abin da ya ba ku dama, wannan shine inda kuka samu lasisi na sanar da sallar idi ranar da ba shugabanni ne suka sanar ba. Wannan ya ba ku dama ku jibinci sanar da al'umma yaushe ne idi, yaushe ne za a ci gaba da azumi a matsayinku na ɗaiɗaikun al'umma. Kowane mai karantarwa zai iya sanar da mutane cewa an ga wata. Kowane malami yana da ‘yancin ya gaya wa mutane an ga wata ko ba a ga wata ba. A ina kuka samu wannan? A ina kuka samu wannan? Wannan jahilci ne jama'a, jahilci ne mai ban takaici da ciwon zuciya. Wallahi ba na jin sukuni, ba na jin daɗi, ba na jin daɗi. Ko magana ta min nauyi, da kyar nake iya magana saboda ina fama da mura. Za ku iya jin muryar tawa haka kalau, amma ni na san abin da nake ji. Ina fama da mura matsananciya, ba na jin daɗin zance, ba ni da sukunin magana, ba na son surutu, ba na son yi wata magana ko ta minti 2 ce. Amma sai na ga idan aka yi shiru, aka rabu da waɗannan mutane suka ci gaba da ƙalubalantar malamai da ɗaliban ilimi, kuma babu wanda ya fito ya ba su amsa, to babu shakka za a samu matsala, za a samu matsala, za su haifar da ruɗani cikin al'umma.
Da haka wajibi ne a ba su amsa, wajibi ne a tabbatar wa al'umma cewa jahilai ne waɗannan mutane, ba malamai ba, kuma 'yan ruɗani ne a cikin al'umma. Idan suna da rabon shiriya, Allah ta'ala ya shiryar da su. In suna da rabon shiriya, Allah ta'ala ya shiryar da su. Wannan shine. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wannan shine abin da Allah ya sare zan iya gabatarwa a wannan lokaci. Kafin rufe zan iya ba da dama, kafin rufe zan iya ba da dama idan akwai waɗanda suke da wani tsokaci ko ƙarin bayani kan waɗannan bayanai da suka gabata, za a iya kiran mu amma WhatsApp call. Za a iya kiran mu amma ta WhatsApp kawai. Za a iya kiran mu WhatsApp call. Za a iya kiran mu ta WhatsApp call.
Na wannan.
Jama'a, za a kira ta WhatsApp call ne wanda yake kusa. Za a iya kiran mu ta WhatsApp call only. Jama'a, ta WhatsApp za a kira. Idan ka kira kai tsaye ba za mu ɗaga ba, a kira ta WhatsApp call. Ta WhatsApp za a kira.